Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 22. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, wanda kuma ‘'yar uwata Maman Alamin take karanto muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels, wanda ni kuma Abba Effects zan ci gaba da karanto muku shi insha Allah. Da fatan kun sha ruwa lafiya, waɗanda kuma ba su riga da sun sha ba, ina musu fatan shan ruwa lafiya. Sun gama cin abinci ta wanke kwanukan ta kai wa Umma ta dawo. Na'im ya ce, mu je saman bed yau sai ki bani labarin ƙawayen naki. Salma ta dinga murna suka koma saman bed ya ce, shi kam yau shi ne zai kwanta a jikinta. Ta ce to shi kenan. Ya kwanta a jikinta ya ɗora kansa a kan ƙirjinta. Ta ce nan za a kwanta? Ya ce eh. Salma da ya ta haƙura tana ba shi labarin su Zainura masu gwada tafiyarsa. Na'im ya ce, ai na san yarinyar abin dama ta zo ta yi min magana. Salma ta ce me ta ce maka? Ya ce zuwa ta yi kusa da ni ta ce angon Salma. Na ce na'am. Ta ce wallahi amaryarka tana can ta sha wanka, kayan ku iri ɗaya kamar Indiya haka take. Salma ta dinga dariya ta ce me ka ce mata to? Haka na ce dan Allah. Ta ce yasin. Na ce to zan zo na ga abata. Salma ta ce shi yasa ta iya gwada maganar ka. Na'im ya ce ta yi dai shirme kawai, ba wani iya acting ɗina za ta yi ba. Bari su zo ka zauna a bedroom, ni kuma zan fita falo wajensu, za ka ji hirarsu kaf sai ka so su su zo gidan nan. Na'im yana goga kansa a jikinta yana tana shafa mai gashinsa suna more juna sama-sama. Kawai suka ji sallamar su Zainura sun zo ganin amarya. A ƙa'ida a ƙauyen da sassafe ma suke zuwa, washe garin kai amarya su je su sha dariya, su yi kallon tafiyar amarya, su ga an yi ko ba a yi ba, sannan su yi shara da wasu ayyuka, su sha shira su tafi. To Salma ba 'yar garinsu ba ce, kuma ƙawarsu ba ƙawarsu ba ce, shi yasa sai yanzu wajen 11 suka zo gaishe da Umma, suka faɗa wajen Salma, suka ji gida yana ƙamshi ko'ina fes da shi. Zainab ta ce, wannan waye ya yi mata sharar ko Umma ce? Hadiza ce ta ce ku yi shiru karfa ango yana ciki, mu zo mu gano wa kanmu. Wajen su takwas ne suka zo, sallama suka ƙara yi sau nawa, sannan Salma ta fito kanta ba ɗan kwali, duk gashin ya hargitse, zip ɗin rigar ta a buɗe. Da fara'a Salma ta ce sannunku da zuwa, ku shigo mana, kun wani tsaya a waje sai ai baya nan. Zainura ta ce to alhamdulillah har zan saki layi na tuna da ango, amma tun da baya nan an gama zauna na tambaye ki, kuma ni ban yarda baya nan ba dan mu ba mahaukata ba ne. Mu ganki zub ɗin riga a zuge ga ki a hargitse. Jamila ta ce mu dai ba za mu fasa hirar mu ba wallahi ko yana ciki, idan ta fi ƙarfinsa to sai ya taso ya fita. Salma ta yi dariya ta ce yana nan to. Suka ce ahab ai mun sani. Barira ta ce to ya muka ganki ras ne wai? Salma ta ce ya kuke so ku gani? Ramatu ta ce wannan gyaran gida haka da kwalliya cap, dan Allah Zara'u, idan a garin nan yarinya take kin taɓa ganin wacce muka je da safe ta yi shara ta gyara haka, bare ki ji ƙamshi. Zara'u ta ce sabo ma kike yasin, sabo ma kike yasin, babu sai dai ka ganta kamar daga bakin kura aka kwato ta. Zainura ta ce a dinga rage murya ƙasa, yanzu amarya ina ragowar ƙasar jiya. Salma ta miƙe ta tafi kicin. Zainura ta ce kai wannan wais ce Alƙur'an, kalli fa yadda 'yan garin nan ne da tuni sun fara ba mu labari, amma ita ta share zancen ga gida ya ci uban gyara. Zainab ta ce kwalliyarta ce ni take burge ni. Salma ta kawo musu rabin kaza cikin wacce ta ajiye jiya ta ce gata amma fa da sanyi. Zainura ta ce a sai aiko kankara ce wallahi sai mun cinye. Nan suka zauna suka cinye ta suna hira. Salma ta ce ya gajiya?
Ta ce, ta bi lafiya ya sun tuni kai da gaba ɗaya fa rawar ɗan dini na tuna jiya wallahi, cewar Zainab. Suka sheƙe da dariya. Zara'u ta ce, ai akwai jaki a nan, wai shi fa ya burge. Jamila ta ce har da kwama bakin gilas na masu walda. Barira ta ce, Zainura, ya Iran gidan jiya ne? Iran gidan iya mai waina jiya. Zainura ta miƙe tana dariya ta ce, ai ba ƙaramin dabba ba ne Iro, rawa kamar yana ɗebo ruwa a rijiya, shegiyar kafaɗa kamar allo. Nan suka dinga dariya har da Jamila ta ce, wallahi da za a yi rubutu a ƙirjin Iro ko gargada ba za a samu ba. Zainura ta fara gwadawa suna ta dariya. Na'im shi kanshi tun baya sauraron sa har ya koma ji yana dariya. Zainura, don Allah 'yan garin nan suna kwalliya da safe? Zainura ta ce, ina fa za su yi balagagu, ai sai dai ki ga zani a nan, miya a can, datti a can, ƙanzon shinkafa a nan, manja a ƙirji, duk kirci. Haka umman su take yi, cewar Zara'u. Ba zan ɓoye ba, haka umman mu take. Gaba ɗaya wallahi kamar gugar roba na fulaninta talau da shi. Ni dai wallahi umma abu kamar tsohon takalmi ta ce idan na gaya mata kai ta ce don ubanki shi kika sha har kika girma. Zainura ta kyalkyale da dariya ta ce, Allah ya sa na babar mu kamar ƙwallon goruba yake, ba shi da girma kuma ita na gado suka yi shiwa. Barira ta ce, ya san ba zan ɓoye ba, na babar mu kamar botiki. Botikin ma irin ɗan 350 ɗin nan, ga girma ga kauri. Ni dai wallahi gaba ɗaya dai mun shiga uku, gulmar iyayenmu ma muka dawo. Nan ma suka sheƙe da dariya. Zainura ta ce, ai Basira babar ku ba ta yi ba wallahi, ga masifa yasin. Zainab ta rage maƙogwaro tare da yin tafi ta ce, to ni dai na tsohuwa ta gashi nan kamar wainar fulawa labaɗe-labaɗe. Nan suka sake kwashewa da dariya. Jamila da Ramatu ne suka ce, mu dai kan ba za mu faɗi sirrin iyayenmu ba domin mun san darajarsu. Zainab ta ce, kan uba, to uban waye bai san darajar nasa ba? Abin da ke Jamila waye bai san taki ba, yanzu babu ko ɗaya a ƙirjinta, ya ƙare sai kansa kawai kamar ɗan ƙuli-ƙuli. Zainura ta ce ita Ramatu wallahi ba ma a faɗa. Zainura ta ce, kai ku tashi mu tafi, mijinta yana ciki ba mu sani ba ko mun shigar masa lokaci. Salma ta ce, ku yi zaman ku mu yi hira mana, bacci yake. Zainura ta kalli Zainab, ya aka yi ni ta Usaini me agwaluma? Zainab ta ɓata rai ta ce, da cewa me zan ci da wannan haƙuri kamar katangar kashi. Jamila ta ce, kai ku zo mu tafi, ni fa na fara abin yau. Suka ce, nye kin ji daɗi yau ba sallah kenan ba salati a arniyar ki kiki. Allah sarki Zainura, na ji tausayinki ranan a goma kika ɓaci. Zainura ta a gona fa kika ɓaci. Zainura ta riƙe haɓa ta ce, na shige su ba kya mantuwa. Ai kuwa mun haɗu da Lawandi ya gani a zaune na ki tashi lokacin kun tafi ɗauko min kaya zan canja. Ɗan iskan bawa ya ce dole sai na tashi tsaye. Na ce ni ba zan tashi ba. Ya ce wallahi sai na tashi. Ya ganni kamar ba ni ba ni da lafiya. Na ce kalau nake, amma ɗan iska ya ƙi yarda. Wai ya miƙo min hannu taso na raka ki gida. In faɗa muku na yi kamar zan miƙa masa hannu. Na kwanya masa mun tsini sai ya janye ba shiri. Kun ji hannunsa kuwa wallahi ai alƙur'an kamar jikin bishiya, kaushi da tauri. Kai Lawandi yana fama da ƙazanta bayan Allah. Zainab ta ce, ina kika bari Sha'u mai tantan? Na tabbata da za a duba hammatar Sha'u to sai an ga gansa kuka koriya a ciki. Zainura tana dariya ta ce, na taɓa ganin hammatarsa yana wanki a gidansu. Wallahi idan kika gan shi sai ki rantse allurai aka caccaka a miƙe cako-cako masu tsayi. Nan suka kwashe da dariya suka dinga jariya. Jamila ta ce, ko ba ranar da muka shiga gidansu ba gumi yana tashar yana wanki har da kallon Zainura ya ga 'yar fara ya washe baki.
Kamar mangalar jaki. Ya ce Zainura a 'yan mata. Zainura ta ce kin manta ya ce mata mutanenmu Zainura na dallawa shege harara amma ko sai lashe harshe yake. Yau na taɓa ganin maye ma irin wannan. Barira tana dariya ta ce to amarya za mu wuce ko ma a ci gaba da gabatar da ɗariƙar kwana kwana a nan sai wata rana idan Allah ya so za ki ga mu kwatsam mun zo. Salma sai dariyar hirar take yi gaba ɗaya ta ce to Allah ya kai mu ni ma zan zo wata rana. Zainura ta ce wana zuwa aiki kam yanzu darajar ki ta karu sai dai mu zo amma idan kin zo ɗin za mu ji daɗi sai an jima don Allah idan ya farka ki ce ina gaida mai kyau na duniya cewar Zainura. Salma ta ce to zai ji ki ce gaskiya na ce ya yi dace ya auri mace kuma ke ma kin yi dace domin wannan mijin naki a kansa 'yan mata sai su bijirewa iyayensu nan suka kwashe da dariya. Zainura ta ce kuma kullum ki ce ya dinga yi miki murmushinsa domin ya fi komai mana kyau da tafiyarsa mu mun tafi. Domin tafiyarsa tana tafiya tare da imaninmu, ki kalle ni da kalar tafiyarsa zan bar gidan nan. Ta fara gwada tafiyar Na'im suna ta dariya. Salma ta koma bedroom ta samu Na'im yana ta dariya kamar sabon kamu. Ya ce ke wannan 'yan iskan fa. Salma ta ce su ne su Jamila ai Na'im ya girgiza kai ya ce waccan yarinyar ta ƙarshe da ta yi magana duk ta fi su iskanci. Salma ta ce Zainura ce don ma suna tunanin kana ciki ne amma da abin ya fi haka. Na'im ya ce lallai dole su ba wa mutum dariya ba ka gani ba za su da za su fita wai har da gwada tafiyarka. Ya ce wata rana zan gani ne ai. Ban so ma suka tafi ba cewar Salma. Na'im ya ce ni kin bar ni ni kaɗai kina can kina ta surutu. Salma ta kulle musu ƙofar suka koma bedroom. Na'im ya karasu wajenta tare da jawo ta jikinsa. Haka dai suka yi ta shan soyayyarsu da zai samu ya biya bukatarsa sai ta saka mai kuka. Haka dai suka samarwa da junansu farin ciki ba tare da ta ƙyale su ba. Haka suka yi ta hutawa da rana ma haka suka ƙara yi. Da yamma sai dai Umma ta kira Salma kawai ta karɓi abincinsu kuma aikinsu kenan yi wa yinin ranar ba hutu. Sun gama lugugwicewa juna daga sallah sai cin abinci sai wanka. Dare ma ba su huta ba haka suka kusan kwana. Yanzu Salma gaba ɗaya ta gama sabawa da Na'im. Zainura kam suna fita suka ci karo da Sabo saurayin Barira shi ma yana ɗauke da farantin kwakwa a kansa yana tallan kwakwa. Zainura ta ce gafa na ƙarfen sarkin wanka Sabo na Barira cewar Zainab. Sabo ya washe baki ya ce na baki ₦5. Zainura ta ce Allah ya kai mu ranar biki Sabo. Sabo ya sheƙe da dariya har da cewa da kuwa ta ci kwakwa ta ƙoshi billahi lazi. Zainura baki da dama ke ma kin samu 10. Jamila ta ce Allah ya baka Barira mai kyau. Sabo ya ce haha duk ni kaɗai. Nan take ya zaro 200 ya ce na ga duk ni kuke zubarwa. Na ga ni kuka zaɓarwa ƙawarku gashi ku ci kifi. Suka karɓe suna Sabo na Barira. Sabo na Barira ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Kwakwa a leda ya daɗa basu. Sabo ya tafi yana zuba musu godiya. Zainura ta ce yau sai mun ci kifi yasin. Suna ta murna Ramatu ta ce jaki saboda gani yake da gaske muke yi. Yau mai Barira za ta yi da wannan abu kamar kwaɗo. Barira ta ce ai daƙiƙi ne. Sabo yana fama da tallan kwakwa farin ciki farin ciki jan baya. Ƙyale shege mu karya jarin ɗan banza sai mu ga wanda zai aura. Washe gari kwana 2 kenan da auren Na'im da Salma. Misalin ƙarfe 5 Salma an ci wanka an fito wajen Umma tana taya ta girkin dare. Na'im ya fita tun ƙarfe 4 da ya fita sallah bai shigo ba sai yanzu. Ya hango masoyiyar tasa tana tankaɗen garin alkama ko kunyar Umma ta saki murmushi tare da maƙale murya ta ce sannu da zuwa tun da shiru ina ta tunaninka. Umma ta kalli Salma da sauri Amma ta share kamar ba ta ji ba. Naim ya ce, Abubakar ne ya tsaida ni a masallaci shi yasa. Umma sannu da gida. Ta ce wa Muhammad sannu. Yana yi wa Umma magana yana ƙarewa Salma kallo. Suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya. Ta ɗauke kai, ta ƙara kallonsa suna haɗa ido ya mata wani sigina. Salma ta maƙale kafaɗa tare da cuno baki. Umma ta ce Salma ajiye zan ƙarasa ku je wajen ku. Mijinki ya dawo kina shirme tashi ku je. Umma dama korarsu take su tafi wajensu suna ta jin kunya. Suna hanyar shiga faɗinsu ne Na'im yana baya yana manne da Salma ba space kamar tela kuma ya sa hannunsa a tudun mazaunan Salma. Yana ta dukanta kamar wani ɗan iska. Suna shiga ya tura ƙofar ya ɗauke ta caks tana dariya suka shiga falo. Akan kafet suka zube kamar yara haka suke wasa a cikin falon. Da hayaniya suna ta tsokanar juna cike da shauƙi. Na'im ya kwanta ƙasan kafet yana kallon silin tare da ɗage ƙafafunsa. Salma ta ce sai ya ɗaura mata ƙafa a jiki. Haka dai ya dinga mata wasa ta hau kan ƙafar tashi yana ɗaga ta yana mata wasa. Salma ta ce Umma ya ƙara yi ta ce Malam wa kika bawa? Ta ce Umma. Ya ƙara mata ya ɗaga ta sama ya dawo da ita ya ce wa kika bawa? Ta ce Malam. Yana yi ta ce Anti Rukayya haka take ta lissafo su yana shilla ta sama ta ce sai ya mata doki. Ya sunkuya ta hau ta ce ina ma Umma na nan ta gani saman doki. Dariya ya yi tare da faɗo da ita ƙasa ta fara kukan shagwaɓa tare da kumburo baki. Allah sai na rama. Ta zo ta yi ta yi ta ture Na'im ta kasa sai dan kansa da ya kwanta flat. Nan take ta yi masa ciki tare da cewa wa na kama. Yana dariya ai ni na ga dama da kaina yarinya ba ke kika kada ni ba. Ya ce ta ce kai ni ce yarinyar taka ka ganni katuwa da ni da haƙorana ka ce min yarinya. Na'im yana murmushi ya ce to me ce ke? To ai ba a goya ni ba ma ba a bani abinci a baki ba ba na shan nono za ka ce min yarinya ko rarrafe kaga ina yi. Na'im ya ce oho dai yarinya ce ke. Salma ita ba ta yarda ba ita ba yarinya ba ce. Ai yarinya mai shan nono mai rarrafe su ne yara. Kallonta ya nutsa sannan ya ce yau ki dafa min indomi da dare ba zan ci tuwon alkama ba ni ba na son tuwon gari kowanne ne. Da daɗi fa. Ta ce ai ni ba na cin sa. Oke zan dafa ma kar ka yi kuka don Allah ka kwantar da hankalinka. Dariya ya dinga yi tare da cewa wannan ai sharri ne daga magana sai ki ce kar na yi kuka. Rediyo ya kunna zai ji labarai. Sai ya ji an ce a yau ne garin Abuja aka gabatar da zanga-zanga a fadar shugaban ƙasa. Na'im kansa yana saman cinyar Salma ya ce, Kin ji wani gari a ƙasar nan, wai Abuja. Salma ta ce wai capital city ne na Najeriya, sai ka isa kake iya zama a ciki. Haka na ji ana faɗa wai baka da kuɗi ko ɗaki ɗaya ba za ka iya kamawa haya ba. Na'im ya zaro ido tare da cewa tab lallai abin babba ne, ina ai sai kallo. Salma ta ce ko Kaduna ba zan iya zuwa ba, bare wata Abuja. Mu ina muka ga kuɗin zuwa ma. Na'im ya ce kika sani ko zan yi kuɗi na kwashe ki mu tafi can. Salma ta yi dariya tare da cewa Allah ka ce ai Allah ya sa kuwa, ai kuwa da na yi yanga a ƙasar nan. Ko kai ɗin ma da kake ganin sai na dinga maka yanga sai ka yi magana sau biyar ban amsa ɗaya ba. To ai ni ne mai kuɗin kuma kin ga sai yanda na yi da ke ko idan kina min haka sai na dawo da ke nan na auri sabuwar amarya dama ni a nan na san ki sai na dawo da ke kuma na kwashe su malam. Salma kamar gaske har da zubar da ƙwalla yanzu abin da za ka yi min kenan amma ni na yarda na aure ka ba komai tunda abin haka ne. Na'im yana dariya ya ce wasa fa nake miki ke ce guda ɗaya. Suna hirar su har magariba ta yi ya alwala ya wuce masallaci. Ita ma ta fara sallah.
Sai da ya dawo daga sallar isha sannan ta dafa mishi indomi da kwai ta yi daɗi ya ci da kuma tuwon alkama, ta ci miyar kuɓewa ɗanya da man shanu. Suna falo sun gama cin abinci kenan sai ga Abubakar da Rahina sun zo ganin amarya. Rahina da tsohon cikinta har wata 10. Har 10 na dare suna nan ana hira sannan suka tafi gida. Yau sati 5 kenan da auren Na'im da Salma. Yau Juma'a ana yin sallar la'asar. Sai ga su Jamila, Zainab, Barira, Zainura, Ramatu da Zara'u sun kwada sallama gidan Malam. Umma da Fara'a ta amsa suka gaisa. Salma tana gyara Umma ɗanyar shinkafa ta zuba musu hararar wasa ta ce, "Ai na yi fushi sai yau." Barira ta ce, "Ke kin ji kawai sai ma kwaso kafa muna zuwa miki kullum kina amarya." Umma ce ta yi magana. Salma tashi ku je wajen ku da su. Bar aikin zan ƙarasa. Ta miƙe sanye take cikin English wears riga da skirt ta yi kyau sosai. Suna shiga wajen Salma ƙamshi ya buge su. Zainura ta ce, "Amarya sai da ƙamshi. Na baki lambar girma. Amarya mai kyau." Jamila ta ce wani kyau da ƙiba take ƙarawa. Salma ta ce aure daɗi shi yasa fa suka rabkashewa a wajen suna tafa hannuwa. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.